Sannan abin da ya biyo baya, ya kamata mu tantance abokanai, mu tantance ƙawaye. Waye abokananka, waye ƙawayenki, dole a tantance. Kar mu riga kama kowa kawai. Muna da hankali, ba dabbobi ba ne mu. Allah subhanahu wataala ya sanya mana hankali, mun bambanta da dabbobi. So duk mutumin da yake mu'amala na banza da abokanai ya sani. Macen da take da ƙawaye na banza ta sani. Ƙawayen da za su ce yau ki je a kai ki wurin boka, ko a ki ma mijinki rashin kunya, kar ki mutunta shi, kar ki kimanta shi, wannan ba mutanen kirki ba ne. Kai kuma aboki da zai ajiye ka a waje, ba zai ce maka dare yayi ba, ka kama hanya ka tafi. Matarka ta sha kwalliya tana jiran ka, ga abinci da ka ci ba, ta gyara gida, turaren wuta ya ɗauka, kai kuma ka dawo ka a waya kana ci gaba da waya. Idan muka ce wannan waya za mu riƙe, wayan nan ya zama mana masifa, ya zama mana bala'i. Mata sun zama fanko a gida, kullum yaumin korafin kenan akan waya, korafin kenan akan waya. Idan an yi magana sai a ce "It's my privacy", sai a fara turanci, "Privacy ina ne, it's my privacy." Kowa yana da privacy, amma me Allah ya ce game da haƙƙin mutum? Me Allah ya ce game da haƙƙin mace da haƙƙin ɗa namiji? Ya kamata mu gyara zamantakewar mu, gyara auratayyar mu. Abin da ya biyo baya, duk inda ilimin auratayya yake, mutum baya taɓa tsufa game da ilimin auratayya. Mutum baya tsufa game da ilimin auratayya. Dole mu daure, mu dage, mu cije. Duk abin da muka nema zai ƙara mana quality a auratayya mu. Dan Allah mu daure mu nema. Ba a tsufa da neman ilimi, musamman auratayya. Yaran mu yanzu sun lalace. Muna nema in za yi mu'amala na auratayya, babu addu'a, babu tsari, babu renon ƴaƴa yanda ya dace. Haka ƴaƴanmu yanzu suke tacewa. Ƴaƴanmu da muka haifa su ne Boko Haram, su ne kidnappers, su ne bandits, ƴaƴanmu ne. Idan muka sa yaran suka zama ƴaƴa na gari, yaran nan za mu yi alfahari da su, kuma al'umma za ta yi alfahari da su. Kuma wayannan ƴaƴan su ne wanda muke so su mana addu'a idan bayan ba ma nan. Ya kamata mu gyara wayannan. Saboda yanayi na lokaci, a nan zan tsaya. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka wannan auren, ya zaunar da Usman da Rabi'a lafiya, ya ba su juriya da haƙuri. Allah ya ba shi ƙarfin ciyar da ita halal, shayar da ita halal, da mata sura na halal na halal. Allah subhanahu wataala ya sa ta zama mace a ƙarƙashin sa wanda za a yi alfahari da ita. Allah Ubangiji ya ba su zuriya tsayi ba wanda za su musu tarbiyya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. Dukkanin mu da muka zo nan gurin, Allah subhanahu wataala ya mai da mu gidajen mu lafiya. Da wanda nake cewa fasbaraka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ina Halima ina MC, ina suke, ina take, ina MC take?
Aka ce a zo a murƙushe shi da jama'arsa kawai a gama. Bai sani ba. Huzaifa ya ce lokacin da ya je ya leka, ya ga dandason kafirai irin taron da suka yi, ya ce kai ka ce ruwansu aka yi daga sama. Don yadda suka ga abokan gaba, ba a ma tsaya wani shawara ba, annabi cewa ya kawai yaya damu yi. Salmanin Farisi dama tsohon soja ne, sai ya ce annabi mu kewaye Madina da rami kawai, amma wai ma a buga da su ma ba a yi wannan shawara. Kawai a kewaye Madina da rami aka hau tono. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum.
Malama Juwairiya, Allah Ubangiji ya saka da mafificin alkhairin shi. To ina uwayen yara? Magariba ya gabato. Kamar yadda na faɗa, in an fara raba abinci a ɗan rage magana da Allah, a karɓi abincin kawai, kowa ma zai samu. A nan zan kira ɗaya daga cikin uwayen ango domin ta ba da shawara. Ina mutane, ina ES Askira? Ina ES Askira? Ta zo ta ba da shawara waɗannan ɗiyoyin nata. Shawara, shawara. A gida na gata a gida, amma yanzu ban san ko ta samu isowa ba.
Yudun lokacin da rundunonin kafirai suka zake muku. Fa arsalna alaihim rihan. Allah
Da Allah na gate ɗin nan su bar ES ta shigo. Uwar ɗa ce nan musamman, da Allah a bata ta shigo. Wani ya je ya tambo da ita, amma kafin nan bari in duba a cikin 'yan uwa da abokan arziki ko daga gefen baba wani ya ba da shawara. Ko.
Ko daga gefen baba wani ya ba mu shawara. Yanzu dai an yi addu'a, amma ina so wanda zai ba mu shawara daga gefen maza. Ina so daga gefen maza a bani mutum ɗaya zai ba da shawara. Duk wanda ya zauna a cikin aure, amma fa a mata da maza dokan shine ka tabbata ka zauna da matarka shekara 20 baka taɓa ce mata jiki ba. In ka taɓa shikan mata baka da shawara a nan. Yes.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mai matuƙar farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan majalisi, wannan guri, don waliman ɗaya daga cikin 'ya'yanmu da kuma ainihin matar shi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya umarni da a yi aure. Allah yana faɗi a cikin Alkur'ani: "Wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadli." Allah ya ce lalle lalle ku yi aure daga cikin bayayyakinmu ko kuma daga cikin 'ya'yan salihai. A dalilin aure, in yakunu fuqara, in ya kasance a lokacin da aka yi auren nan ana ƙoƙari a ga yadda za a samu ainihin wato wadata, a dalilin aure yughnihimullahu min fadli, Allah yana iya yalwata muku daga cikin falalinsa. A dalilin aure Allah yana iya azurta mutum. A nan ne za ka ji iyaye a al'adance suna cewa a ta shigo da arziki cikin gidan. To a dalilin aure ba irin abin da mutum ba zai samu ba, don umarni ne na Allah. To amma idan aka yi aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma'auratan nan sun cika rabin addininsu. Idan aka bi aure yanda sunna ta tanada, a dalilin shi kuma ana iya samun babban rabo a duniya, ana iya kuma samun aljanna. Da fatan wannan iyaye namu Allah ya musu ainihin wato dacewa su bi auren nan a bisa sunna na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma su samu wannan lada. Iyaye ɗan uwa da aka taho daga nesa, Allah mai da kowa gidajen shi. Ƴaƴayenmu da suka zo duniya dalilin mu wanda ba su samu mazaje ba, Allah ya ba su mazaje na alheri. Mazajen Allah ya ba su mata na alheri. Iyaye, a rage al'ada, a rage al'ada, a karɓi sadaki mai sauƙi, a rage al'ada don 'ya'yan nan su samu su shiga. Da fatan duk wacce ta zo nan ba ta da miji, Allah ya bata. Wanda suke gida Allah ya ba su. Mazaje da suke nan Allah ya musu mafita ta inda ba sa tsammani, a yi abin nan cikin sauƙi. Malam Arabi, da kai da amarya, congratulations. Allah kuma ya sanya muku alheri. Kawayen amarya kuma Allah ya baku. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.